المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Allah ya yi mun dawo karatu mu bayan tsawon hutu. Kowane abu yana zuwa da dalili. Mun yi alkawari tun watanni, amma sai ya zama daidai gab da Ramadan. Saboda haka muka alkawari za mu fara bayan Ramadan. Lokacin da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wanda suke karantarwa a Alharamul Makki ya ziyarci wannan masallaci mai albarka a wata Alhamis, ya yi karatu a cikin sirar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muka alkawari insha Allahu za mu fara karatu a cikin sirar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ranakun Alhamis maimakon karatunmu na ranakun Alhamis. To amma kusantowar Ramadan a lokacin ya sa muka jinkirta da tafiye-tafiye sai bayan Ramadan. To kuma bayan Ramadan ɗin sai dalili mai ƙarfi ya faru wanda ya tilasta mana fara karatun da gaggawa, kuma fara karatun da koyan ladabi ga janabin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila mu biyo da karanta siransa, domin karanta siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da fuskoki masu yawa. Abin da ya kawo haka ba ɓoyayye ba ne ga kowa da kowa. Abin da yake faruwa a wannan ƙasa ko ya faru sati ɗaya daidai yanzu ina zato daga yau a garin Sokoto ya haifar da maganganu wanda waɗannan maganganun da suka faru da dama suna nuni kai tsaye da cewa mafi yawan mutane suna ɗaukan addini kawai da abin da suke zato addini ne, ba abin da malaman musulunci suka faɗi game da addini ba. Ina so in fara kai tsaye da matsaloli guda biyu muhimmai ƙwarai da gaske. Matsala ta farko ita ce ɓatanci ko zagi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan wanda ya yi shi asalinsa musulmi ne, to babu saɓani tsakanin malamai hukuncinsa kisa ne. Babu saɓani. Idan aka ce maka matsala babu saɓani, daga cikin wanda suka ambaci wannan ijma'in akwai al-Imamul Farisi, akwai al-Qaffal, akwai Imamul Haramain Al-Juwaini da wasunsu da wasunsu. Babu saɓani cewa hukuncin wannan mutumin kisa ne. Idan ya zama ba musulmi ba ne, to har yanzu babu saɓani cewa hukuncinsa kisa ne. Babu saɓani. Sai dai akwai maganganu akan yanayi guda biyu. Ko da yake an taɓa samun saɓani akan wanda ba musulmi ba a baya, amma aka da aka sami ijma'i bayan saɓani. Wato al-Imam Abu Hanifa da wasunsa sun taɓa saɓani a kai, amma daga baya malamai sun yi ijma'i akan cewa ko ba musulmi ba ne dole a kashe shi. To, amma da matsaloli guda biyu. Matsala ta farko mai ta'alluki da wannan shine idan ya zama abin da ya furtan nan dama wannan abin ne kafircinsa. Mutum ne banasare sai ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba annabin Allah ba ne, wal iyadu billah. Misali. To mafi yawan malamai suna ganin a to ai dama da ya yarda annabin Allah ne da ya zama musulmi. Saboda haka kaga wannan dama kafircinsa da wannan ne. Saboda haka ba za a ce za a kashe shi saboda wannan maganan ba. Ko da yake wasu malamai irin su Ibn Taymiyyah, al-Imam Ibn Taymiyyah Har a haka sun tafi akan cewa idan a garin musulmi ne da dai wasu sharuɗa, shi ma dai har yanzu hukuncin shi kisa ne. Wannan minority ra'ayi ne, ba za mu tsaya akan ta ba. Magana ta biyu ita ce idan ya tuba, sai wanda ba musulmi ba ya ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin a kama shi a hukunta shi sai ya tuba. To a nan wasu malamai, kamar wasu daga malaman Malikiya, kamar wasu daga malaman Shafi'iyya, kamar gaba ɗayan malaman Hanafiya, sun tafi akan cewa in ya tuba ba za a kashe shi ba in shi ba musulmi ba ne. Amma idan musulmi ne asalinsa ya yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya tuba sai an kashe shi. Amma idan ba musulmi ba ne, in ya tuba za a karɓi tuban shi a wajen da dama daga cikin malamai. Ba na so in ce mafi yawa, don ban tabbatar su suka fi yawa ko ba su ne suka fi yawa ba. Akwai magana mai tsawo a nan. Har wannan koda in ya tuba ɗin nan, shi al-Imam Ibn Taymiyyah bai yarda da shi ba. Shi a wajensa ko ya tuba sai an kashe shi, ko ya tuba sai an kashe shi. Ba shi kaɗai ba, da malamai da dama tare da shi a cikin wannan. Akwai kissa mai tsawo na al-Imam Taqiyuddin As-Subki al-Ab. Na faɗi a wani karatu na ce al-Ibn da kuskuren baki. Tajuddin shine al-Ibn, Taqiyuddin al-Ab. Wanda ya faru da shi ba za mu tsaya a kai ba, insha Allah in mun daga baya za mu koma zuwa gare shi. Zan so karanto mas'alar ma gaba ɗaya daga cikin littafin shi As-Saiful Maslul ala man Sabbar Rasul. A wannan littafin kenan wanda mutane suna buƙatar su koma su karanta. Wato shi addini ba da kawai fahimtanka ko zatanka, dan yawancin mutane sai su riƙa ganin girman kisa, a ce kisa. To ai ba an ce ai kisa ba ne dan ana so ai kisa, an ce ai kisa ne dan ana so kar a yi laifin, an ce ai kisa ne dan a hana faruwar laifin. A baka ganin zina, shari'a ba cewa ta yi ai kisa ba? Shin a ganinka shari'a ta ce a kashe, a jefe wanda ya zina domin ai ta zina ana jefewa ne, ko dan a hana yin zina? To ba na son tsayawa tare da cewa a ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai gaba ɗaya suna ɗaukan shi ne mafi girman laifi gaba ɗaya, mafi girman laifi gaba ɗaya, har shirka da Allah bai kai shi girma ba. Ina fatan mun fahimta. Har shirka da Allah, har kafirci bai kai faɗin magana mara kyau a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam girma ba. Al-Imam Ibn Taymiyyah yana da wata magana muhimmiya a ƙarshen littafin shi na Asarimul Maslul. Yana cewa son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ƙaunatansa da tsananin girmama shi su ne foundation na ginin addini. Da an ce idan suka miƙe aka same su, to an sami addini. Da an ce waɗannan abubuwan sun rushe, to addini ya rushe. Wannan maganganu ne masu yawa, ya yi ta muƙarana tsakanin wato batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kowane laifi da mutum yake tunani. A ƙarshe zai ce maka batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wannan laifin girma. To ba zan tsaya da yawa akan wannan ba. Mas'ala ta biyu, ma'ana abin da nake so ya zauna a kwakwalwarmu, malamai sun yi ijma'i wanda ya ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai an kashe shi. Mas'ala ta biyu ita ce, wane ne zai kashe shi? Wane ne zai kashe shi? To a nan ma malamai sun yi ijma'i cewan haddi duk wata hukunci wanda ta shafi jini, to ba mai yin ta sai shugaba, sai alƙali. Ba wanda yake da iko ya zartar da hukunci a abin da ya shafi jini a haddi sai alƙali. Wannan ma babu saɓani a ciki. Ko da yake akwai wasu aqwal, wato Ibnu Taymiyya har yanzu, al-Imam Ibnu Taymiyya ya kalli abin ta wata mahanga, ya ce kai, ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa in za a kashe mutum ba haddi ba ne, saboda haka ba za a ce sai alƙali ba. Shi a ganin sa kowa ma wajibinsa ne yayi wannan kisan, ba wani maganan jiran alƙali. Zan karanto inda ya faɗa daga cikin littafansa ko daga cikin littafinsa As-Sarimul Maslul Ala shatimin rasul. Ba ma goyon bayan wannan ra'ayin, ba ma goyon bayan wannan fahimtar. Wannan fahimtar za ta iya kaiwa zuwa ga fauda, watan zuwa ga rashin tsari cikin al'umma, da kuma wani mutum kawai ya ma wani kage ya ce ya yi ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga sai a sami rashin nizam. Dan haka ka'ida dole a kai wajen hukuma, hukuma ta zama ita za ta hukunta. Amma mai ganin cewa babu maganar kwata-kwata a musulunci na cewa za a iya ba a kai wajen hukuma ba, to dan shi ne muke so mu kama cewa a akwai wannan karatu, kila idonsa bai kai wajen ba. Ibn Taymiyya a wannan bugun na Darul Hadith, dan a Kano mun yi wannan karatun, na yi amfani da wata tsaba daban. To a wannan tsab'an ta Darul Hadith na Alkahira, shafi na 220, yana cewa a kafin nan, wato yana cewa iqamatul haddi lil imam, yace yabqa an yuqal, abin da ya rage za a ce al hududu la yuqimuha illa al imamu aw na'ibuhu. Haddi ba mai tsayar da shi, ba mai yin haddi sai sarki shugaba alkali ko wanda sarki shugaba ya wakilta, shine kaman alkali. Yace wa jawabuhu min wujuhi, yace amsan wannan yana nan cikin fuskoki da dama. To ya kawo fuska na ɗaya, ya kawo fuska na biyu, a fuska na uku sai yake cewa alwajhu thalith, fuska na uku, anna hadha wa in kana haddan, ko da yake haddi ne, fa huwa qatlu harbiyyin, yace kashe makiyi ne wanda ya ilanin yaƙi ga musulmai. Duk mutumin da ya zagi ya ɓatanci ga manzon Allah, ya yi ilanin fito na fito da yaƙi da al'umman musulmi. Saboda haka yace kashe shi kaman kashe irin wannan mutumin ne. Fasara bi manzilati qatl harbiyyin, saboda haka sai ya zama yana da hukuncin a kashe kafirin da ba amana tsakani da shi, wanda ya ɗauga takobi zai yaƙi al'umman musulmi. Ta hattama qatluhu, ya zama wajibi a kashe dan ya ɗauko takobi ya fito na fito da al'umma tun da ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa hadha yajuzu qatluhu li kulli ahadin, wannan kuma kowane mutum ya zama shi ya halatta gare shi, ya halatta gare shi ya ɗauki takobi ya kashe irin wannan mutumin, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa ala hadha yuhmalu qawl Ibn Umar fi rahibi, yace wannan ne za a ɗauki maganar Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin wannan rahibin Banasaran alladhi qila lahu, wanda aka gaya wa Ibn Umar. An san Ibn Umar kuma ba gwamna bane, ba sarki bane. Innahu, ko da yake ya dan taba jagoranci, ya taba zama shugaba a Madina, ina zato ko na manta. Innahu yasubbu nabiyya, bai taba zama gwamna ba, afwan, bai taba ba. Innahu yasubbu nabiyya, yana batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala law sami'tuhu laqataltuhu, da na ji shi da na kashe shi. Ma'ana duk da shi ba sarki bane, ba gwamna bane, yace da ya ji shi da ya kashe shi. In muka koma shafi na 180 har yanzu a wannan, yana cewa a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wasu za su ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yafewa wanda ya batanci a janabinsa, mu dan me za mu zo kan wannan matsalar, dan me mu? To sai yake yayi magana akai, amma za mu zo daga baya. Sai ya ce wa qad kana ashabu, yace sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idza ra'aw man yu'dhihi aradu qatlahu, idan suka ga wanda yake cutar da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su nufe shi su kashe shi, za su nufi kashe shi, li ilmihim bi annahu yastahiqqu al-qatl, saboda wannan aikin nasu ba tare da jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni ba, saboda sun san cewa wannan mutumin ya cancanci kisa. Fa ya'fu huwa anhu, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yafe, sai ya yafe. Wa yubayyana lahum anna afwahu aslahu ma ikrarihi lahum ala jawazi qatlihi, sai kuma ya bayyana masu a'a, yafe wanda yayi shi yafi, amma tare da ya tabbatar da su akan halaccin kashe wannan mutumin da suka yi niyya. A walau qatalahu qatilun qabla afwi nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lam yu'rid lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, da wani zai kashe shi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yafe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ce ma wanda ya kashe yayi laifi ba. Za mu zo kan matsalolin da suke gaba da wannan. Wato ko da yake kamar yadda na faɗa, ba mu goyon bayan wannan matakin domin dalilai guda biyu. Dalili na farko, ba a Zubar da jini sai da tabbas da yaƙini. Mun sani, ko da yake wasu suna ganin ba haddi ba ne, amma sananniyar ƙa'ida ce, tudra'ul hududu bi shubuhat. Komin ƙanƙantar shubuha tana sa a fasa yin haddi, tana cire haddi akan mutum. Wannan na farko kenan. Ƙa'ida na biyu kuma shine la'allahu ya tubu fa yatuba Allahu lahu. Mai yiwa ya tuba, tunda wasu malamai sun tafi akan cewa idan ya tuba wanda ba musulmi ba, za a iya yafe masa. Saboda haka wannan mas'alar kenan. Amma akwai wata mas'ala muhimmiya wanda da yawa masu ta'arrudi da wannan matsalan ba su karasawa zuwa wannan wajen. Menene hukuncin mutumin da hukuncinsa kisa ne? Dan mun yadda hukuncin kisa ne, sai wani ya kashe shi kafin a je wajen alkali. To menene hukuncin wanda ya wannan kisan a musulunci? Mutum ne ya yi laifin da hukuncinsa kisa ne, ya kashe mutum, kana ganin shi, kai kuma kawai sai kana da bindiga, kai ma sai ka kashe shi ba tare da ya zama hatsari gare ka ba. Dai in ya zama hatsari gare ka, wannan kuma wata matsala ne daban, ya zama daf'us sa'il. Ko a'a, ya yi wani laifi dai wanda hukuncin laifin kisa ne, kai kuma sai ka kashe shi kafin a kai shi wajen shari'a ta zartar da hukunci a kansa. To menene hukuncinka? Shi ma har yanzu ijma'i, al-Imam al-Qurtubi ya ambaci ijma'i a wannan matsala. Wato idan aka ce ijma'i, wato malamai sun yi consensus kenan, ba wanda ya isa ya saba da wannan abin. Abin da mutane da yawa ba su fahimta da ijma'i, aka ce ijma'i, wato malamai gaba ɗayansu sun haɗu akan wannan matsala, ba wanda ya isa ya saba. Saba mashi ma haramun ne, kamar yadda malaman usulul fiqh suke cewa ko wa harquhu haramun, saba masa haramun ne. Akwai ijma'in da saba mashi ma fita musulunci, amma shine al-ijma'ul qa'imu 'ala an-nas. Sun yi ijma'i cewa wannan mutumin ba abin da za a yi mashi banda ladabtarwa. Alƙali zai masa ɗan bulala, kila ya kulle shi ‘yan kwanaki. Ba wani abu da za a yi masa. Ba wani malami a duniya da ya ce wannan mutumin shi ma hukuncinsa kisa. Babu ko ɗaya fa. Ina fatan mun fahimci wannan matsalolin da kyau. Don haka wato sai mu gane waɗannan matsalolin guda biyu. Ijma'in malamai cewa wanda ya batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle da munanan lafuzza, hukuncinsa kisa ne. Ijma'in malamai cewa wanda ya ɗauki hukunci a hannunsa, ya ɗauki doka a hannunsa, idan ya zartar da wannan hukuncin kafin alƙali, to hukuncinsa ta'azir ne, za a yi mashi ladabi ne. Wannan ma ijma'i ne. Ko da yake ko kusa ba mu yadda da ɗaukan doka a hannu ba. Zai yi an taɓa jin wasu fatawoyin a baya can shekaru da yawa, ƙila mun ce a ɗauki doka a hannu, wannan ƙila a babin tsoratarwa ne ga wasu, kuma ƙila ya yi amfani. Allahu alam, Allah shi ne mafi sani. Za mu koma matsalan manzan Allah sallallahu alaihi yana yafe. Dan wasu abin mamaki sai su ce maka wai a ba su aya. In an kawo hadisi, an ce ga hadisi a Sunanu Abi Dawud, ga hadisi al-Mustadrak, ga hadisi a littafi kaza da kaza, zai ce a'a, a kawo masu. Kuma hadisin nan malamai gaba ɗaya sun tabbatar da ingancin shi, har da irin su al-Allamatul Muhaddis Nasiruddin al-Albani sun tabbatar da ingancinsa, ya tabbatar da ingancinsa a cikin Irwaul Ghalil cewa wannan hadisin ingantacce ne, hadisin makahon nan. Sai a ce a'a, ka kawo mana aya, ina ayan Qur'ani? Ko a ce maka malamai sun yi ijma'i, sai a ce ka kawo hadisi ko ka kawo aya. To malamai sun ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka thu aymanahum ba'da ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Ko zuwa ƙarshe, atakhshawnahum fallahu ahqqu an takhshawu in kuntum mu'minin. Malamai suka ce wannan ayoyin suna nuni ne da hukunci irin wannan hukunci a wannan wajen na batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato sun ga wannan hukuncin a wannan wajen saboda ta'anu fi dinikum, domin menene addini in ba janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Allah ya taimake mu.
A matsalan cewa manzan Allah yana yafewa, saboda haka mu ma dole mu yafe. Al'allama al'imam Ibn Taymiyya a shafi na 174 a wannan littafin yana cewa Asarimul Maslul, Asarimul Maslul, Ibn Taymiyya ya wallafa shi gaba ɗayan shi a cikin kurkuku ne, babu marja ko ɗaya, babu littafi ko ɗaya a tare da shi. Ya wallafa wannan littafin gaba ɗayansa. Ya yi littafai guda biyu fi zabbi an janabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana ciki. Babu reference ko ɗaya a tare da shi. Duk abin da ya kawo daga haddansa ne, yana kurkuku saboda an kulle shi domin ya ce dole sai an kashe wanda ya ɓatanci ga manzon Allah. Har ma sun haɗu da shi a hanya sun yi niyan kashe shi. Sun haɗu da mutumin Kirista a hanya sun fara dukan shi da jifan shi. Wannan dukan da jifan da suka yi wa Kiristan, don yana da wijaha, yana da matsayi, yana da faɗa aji, yana da masu kare shi, international community. Aka kama su Ibn Taymiyya aka kulle. To wannan kulle shin da aka yi shine ya wallafa wannan littafin yana kurkuku ɗin. A shafi na 174 yana cewa ya ce aljawabun rabi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ba za mu tsaya mu daɗe a kai ba saboda lokaci. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shafi na 174, tabatu daril hadis, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana lahu an ya'fuwa amman shatamahu wa sabbahu fi hayatihi wa laysa lil ummati an ya'fu an dhalika. To yayi ta bayanin wannan, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya, yana da ya so ya yafewa wanda ya ɓatanci ya zagi ga janabinsa a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama, amma al'ummansa a bayansa ba wanda yake da wannan haƙƙin na yafe ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin haƙƙi ne wanda ya ta'allaka da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah da haƙƙin al'umma gaba ɗayanta. To kai kuma abin da kake iya yafewa kawai haƙƙin da ya ta'allaka da kai ne. Amma idan ya zama haƙƙin Allah ne, to wannan haddi na maganinsa, ko musulunta bayan kafirci yana wanke shi, al-islamu ya jubu ma qablahu. Amma ya zama da haƙƙin wani, da al-islamu la yajubu ma qablahu min huquqil akhari. To balle haƙƙin nan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya isa ya ce kuma shi yana tsaye a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yafi abin da yake haƙƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sannan haƙƙin dukkan musulmi ne, nusratun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, min anfusihim sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ba za mu tsaya da yawa akan wannan ba. A abin da dai al'allama al'imam Ibn Taymiyya ya faɗi akan wannan mas'alar kenan. A shafi na 230 ya ce idan mutum ya zama zai ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana rayuwa cikin musulmi kuma a bar shi, to ƙarshen taɓewa da wulaƙanta da ƙasƙanci kenan ga addinin musulunci, babu taɓewan da ya wuce wannan. Zan karanto daga cikin littafin, insha Allah zai zama na ƙarshe. Akwai su da yawa, amma dai za mu haƙura haka nan tunda abin za a yi ta yi insha Allah. Ya ce nasrun nabiyyi sallallahu, nasrun rasuli sallallahu alaihi wasallam wa tawqiruhu wajibun. Yace anna nasra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zirahu wa tawqirahu wajibun wa qatlu sabbihi mashru'un kama taqaddama, falau jaza tarku qatlihi lam yakun nasran. Yace da zai halatta a kyala wanda ya batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to illa tansuruhu faqad nasarahu Allah ɗin nan, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan, duk sun tashi kenan. Yace an rasa wannan. Yace wala ta'ziran wala tawqiran, zai zama babu nasru, babu ta'zir, babu tauqir na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka bar wanda zai batanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye a cikin tsakiyar musulmi. Bal dalika aqallu nasri, yace a kashe shi ma shine mafi karantan nasr da za a yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a kashe wannan mutum. La'anna sabba fi aidina wa nahnu mutamakkinuna minhu, fa in lam naqtulhu ma anna qatlahu ja'izun lakana gayatal khizlan. Yace mai batanci mai zagi yana cikin mu, Ko muna da daman da za mu lallaba mu batar da shi, kuma ba mu aikata ba. A ba mu lallaba ba dai, mu sa hukumar mu ta kashe shi, kuma ba aikata ba. Ya ce to wannan shine ƙarshen taɓewa, kuma shine ƙarshen alamar rashin taimako da nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shafi na 230. Kamar yadda nace, za mu haƙura haka nan da ɗauko maganganun al-Imam Ibn Taymiyyah, a duk da suna nan da yawa ƙwarai da gaske, amma a hankali a hankali muna fatan Allah ya ba mu iko mu sami lokaci ma mu karanta Asarimul Maslul ɗin shi ma ala Shatimin Rasul, watan zararren takobi da ya zare. Wanda ya fara wallafa a cikin wannan fannin, kamar yadda na faɗi a baya, shine Muhammadu ibn Sahnun al-Maliki, shahararren malamin Malikiya al-Misri. A bayansa sai a wanda ya shahara sai Al-Qadi Iyad. Wannan littafin Qadi Iyad, mawallafin Ashifa, littafin da ya sha yabo daga manya-manyan malaman musulunci. Ash-Shihab Al-Qastalani yana cewa ba shi kadai ba, Haji Khalifa mawallafin Kashfu Zunun ya faɗi wannan magana, ya ce ba a wallafa ba shi kadai ba, Al-Imam Ahmad Al-Maqqari ya faɗa shi ma Azharur Riyad, suka ce dukansu a musulunci gaba ɗaya ba a taɓa wallafa littafi irin Ashifa ba. Tun da aka yi musulunci, mutum ya ɗauki littafi ya wallafa, ba haɗa hadisai ba, ya wallafa littafi irin littafin Ashifa, to ko da haɗa hadisan ne dai, su suna ganin ba a irin Ashifa ba, domin littafi ne wanda gaba ɗayan shi an yi shi ne domin koyar da ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma kafin shi ba a sami wanda ya littafi kamansa ba, kuma ba irin wannan ba. Kuma bayan shi duk wanda ya zo a bayan shi iyalinsa ne a cikin wannan majal. Ta'zimu qadrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa tawqiruhu. Da haka malamai sun yi maganganu da yawa ƙwarai akan wannan littafin da girmansa da girman matsayinsa. A Ibn Sa'ad at-Tilmisani yana faɗi, kamar yadda Abdul Hayy al-Kattani yana kalta, yana cewa rana ta saba fitowa daga gabas zuwa yamma, amma da suka ga Ashifa sai suka gane ashe akwai wata ranar da take fitowa daga yamma zuwa gabas, saboda Ashifa a Maghrib aka yi ko shi Alqadi Iyad mutumin Maghrib ne. Ana cewa Iyad, ana cewa Ayad, ana cewa Ayyad, duka ana kiransa. A mutumin Maghrib ne. Ya rasu a Marrakesh, hijira na da shekara 544. An shahadantar da shi saboda ƙin yadda da batil. Allah ya ƙara masa yarda. A malamai suna da wata magana da suke faɗi, suna cewa wai da ba din shi ba Alqadi Iyad, da ba din shi ba da ba a san Maghrib ba. Wasu malamai kuma suka ce shi kuma da ba din Ashifa ba da ba a san Iyad ba. Saboda haka littafi ne mai girma a wajen al'ummar musulmi. A wani daga cikin manyan malamai, Sheikh Abdulkadir Shakrun, yana cewa mutane da yawa sun ba da magani, sun sifanta magani. Ya ce kafirun man wasafa ilaja wa ma ata bi shifa'i illa Iyad. Ya ce waɗanda suka sifanta magani suna da yawa, amma ba wanda ya zo da waraka sai Qadi Iyad a cikin littafin Ashifa. Littafi ne mai yawan albarka, wanda idan za mu tsaya muna bayanin albarkansa da a muhimmancinsa da yadda al'umma ta riƙe sa tun daga wallafa shi har zuwa yanzu, da yadda albarkan ya riƙa sarayani cikinsu saboda wannan riƙon. To maganan ma ya isa kila ai majalisai marasu iyaka. Allah ya ƙara masa yarda. A malamai da yawa sun hidimtawa Ashifa da yawa, shuru' ba iyaka, ta'liqat ba iyaka, takhrij, wasu sun yi ƙoƙarin takhrijin hadisansa. A al-Imam Sakhawi yana ruwaita daga Az-Zain al-Iraqi, yana cewa Az-Zain al-Iraqi ya taɓa cewa wani lokaci zai yi takhrijin hadisan Ashifa saboda ya fitar da wanda ba su inganta ba da wanda suka inganta. Daga baya sai aka ga ya kaman ya shiga cikin wani hali, ya ce a'a, ya ce wannan littafi ne mai girma, Wanda akwai alamu jama'a ta riga ta karɓe shi, akwai alamun Allah ya riga ya yarda da littafin. Ya ce yana tsoron ya je ya taɓa littafin da wani abu na rashin ladabi. Ko da yake al-Imam Suyuti daga baya ya zo ya wallafa Manahilus Safa fi takhrij ahadith ash-Shifa, amma wannan ba yayi dan karfafan hadisan ne da hidima ga littafin ash-Shifa. Bayan shi malamai da yawa sun yi aiki, kai har an kaiwa an sami malami Alqadi Sukairij Al-Ayyashi, wanda duka littafin Ashifa ɗin nan sai da ya waƙe shi, ya nazaminsa gaba ɗaya a baiti 7747. Ya nazamin littafin dukansa, wanda ba a taɓa haka ba, shine ya fara. Ya hidimta wa Ashifa ƙwarai da gaske, kamar abokinsa Al'allama Al-Muhaddith Al-Musnid Muhammad Abdulhai Al-Kattani, shahararren malamin Maghrib, wanda shi ma ya shahara ƙwarai da hidimtawa a littafin Ashifa na Alqadi Iyad. Allah ya ƙara masu yarda gaba ɗaya. A Ashifa yana da wasu mazaya, malamai suna karanta shi kawai sardan domin neman albarka da samun zaman lafiya, kawai a riƙa karanta shi haka sardan, ya shahara da wannan. Ko da yake mafi yawan masu karantawa idan suka zo babin da ya yi magana akan ɓatanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin mai ɓatanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su karantawa. Sukan ce wai dalilin su da yake rub'i huɗu ne, kamar yadda muka sani ya raba littafin huɗu ne. Rub'i na farko yana magana akan girmama janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rub'i na biyu yana magana akan abin da ya wajaba na haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'umma, akan mutane, me ya wajaba gare mu a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rub'i na uku yana magana akan abin da yake mustahil, ko abin da ya wajaba a jingina wa manzan Allah, wato ma yajibu fi haqqihi. Rub'i na uku yana magana akan ma yastahilu fi haqqihi, ba abin da ya wajaba al'umma, shine ta'zim din na farko, abin da ya wajaba fi haqqihi. Na uku yana magana akan abin da yastahilu fi haqqihi sallallahu alaihi wasallama. Na huɗu yana magana akan batanci ga janabinsa. To yawancin su in sun zo rubu'in batanci ga janabinsa ba su karantawa. Dalilin wasun su shine an kawo wasu lafuzza na batancin, ban san ko an fahimta ba, a ce wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, hukuncinsa kaza. To saboda cewa wanda ya ce kaza nan kuma ana maganan Annabi Muhammad ne, kaga taharri nasu, sai suka ce in ba cikin malamai ba, ba su yadda a karanta nan wajen ba, saboda kar ma kunninka ya ji cewa kaza din tun asali, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama malamai ba su ɗaukan shi da wasa, ba su ɗaukan shi da wasa. Amma za mu gani a hankali insha Allah a cikin karatunmu a cikin littafin Ashifa. A littafin Ashifa muna da riwayan shi da ijaza daga shehinmu a Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini a cikin littafin shi Thimarul Janna, wanda a ciki ya yi wa almajiransa ijazan karanta wannan littafin, domin wato ya ba su isnadinsa, wanda isnadinsa ya biyo ta Sheikh Abubakar Atiq Al-Kashinawi. Shi kuma Sheikh Abubakar Atiq ya karɓa, ya yi riwayar littafin, domin su malamai duk wanda zai karanta littafi sai wani malami ya karantar da shi tukuna, sannan shi ma ya karanta, ko wani malami ya ce na yadda ka karanta. A Sheikh Abubakar Atiq Al-Kashinawi shi ma da ijazansa daga Sheikh Abbas Alawi Al-Maliki. Sheikh Abbas Alawi Al-Maliki shine baban Sheikh Muhammad Alawi shahararre Al-Maliki, shahararren malamin nan na garin Makka. To mahaifinsa Abbas Alawi Al-Maliki, shi kuma da shi ya ruwaita da hanya biyu, akwai Muhammad Ali Al-Maliki da Abbas Alawi Al-Maliki, duka ya ruwaita daga gare su. Su kuma daga Muhammad Abid Al-Maliki. Ba zan iya riƙe isnadin har zuwa Al-Imam Al-Qadi Iyad ba, amma shi Muhammad Abid ya ruwaita daga shahararren malamin nan Zaini Dahlan. Zaini Dahlan ya ruwaita daga Dimyati, shi daga Abdullahi Sharqawi, haka har zuwa Zakariya Al-Ansari, haka har zuwa Ibn al-Mulaqqin zuwa, ko al-Mulaqqin zuwa Al-Qadi Iyad. Allah ya ƙara musu yarda da aminci. Na kuma ruwaice shi ta hanyar karanta wani sashin saunan da ijaza ne da kuma ijazan wani sashi daga shahararren malami na ƙasar Maghrib, a khatib ɗin masallacin Qarawiyyin, Al'allama Idris Al-Iraqi Al-Fasi, da isnadinsa wanda yake mafi yawan wanda suke cikin isnadin riwayatul abna'i anil aba'i ne, ‘ya'ya ne zuwa iyaye zuwa iyaye har zuwa Alƙadi Iyad. To, mun karanta kuma a gaban wasu malamai ba tare da ijaza ko isnad ba. Insha Allah za mu karanta littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bi iznillahi a ranaku irin wannan. Amma ina so insha Allah fara karatu zai zama a sati mai zuwa bi iznillah. Ba zan ce sati mai zuwa ba, zai zama ranan Asabar wajen karatun Muwatta'ul Imam Malik. Za mu yi haƙuri da karatun Muwatta, za mu fara tabarrukan da karanta a Shifa Alqadi Iyad. Na so yau ya zama muƙaddima kawai, wato gabatarwa na littafin. Ina ta tunani har yanzu akan tsarin da karatun zai kasance. Shin za mu ɗauke shi a domin lokacin sallah ya riga yayi, za mu ɗauke shi babi babi ne, ko a'a za mu riƙa ɗauko babin da muke ganin buƙata ta ƙarfafa zuwa gare shi? To ina ganin za mu ɗauka babi babi, amma idan an yi izini za mu ɗauki minti 15 da ya rage yau mu karanta babin da ya yi magana a kan wannan kawai a ya zama kaman ciratan wani abu daga ciki. Babin da ya yi magana a kan zimmiyi, wato an ce zimmiyi mutumin da yake cikin al'umman musulmi, yake cikin aminci na Allah da manzan Allah, Allah da manzan Allah ya ba shi zimmansa cewan duk wanda ya taɓa shi ya cutar da shi kamar ya cutar da janabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine yawanci zaka ji ana cewa kafirin amana. To menene hukuncinsa idan shi ma ya yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ina ganin idan an yi izini, ko da ke lokacin ba zai ishe mu mu karanta duka ba shi ma, amma dai duk da haka za mu iya karanta kila ko da sardan idan lokaci zai bamu. Yana cewa alfaslun rabi', wata a cikin albabu Thani daga cikin wannan rub'in na hukuncin wanda ya ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace hadha hukmul muslim. Yana da yawa, ya kai shafi 3, amma za mu karanta da sauri. Fa amma dhimmiyu, yace wanda ba musulmi ba, idan sarraha bi sabbihi, idan ya fito ya ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kirikiri, ya fito ƙarara yayi ɓatanci, au arrada ko yayi kinaya, aw istakhaffa bi qadrihi, ko ya faɗi wata magana wanda take nuna raina matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aw wasafahu bi ghairi alwajhi alladhi kafara bihi, ko ya sifanta shi da wani sifa wanda ba shi ne dalilin kafircin wannan kafirin da muka bashi amana a kansa ba. Shine muka bada misali, kamar yace Qur'ani ba littafin Allah bane haka, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi Annabi Isa ba. Kaga duka wannan ai dama, ko da ke wannan ma ba kafirci bane, wannan za a iya cewa kila sabo ne, za a iya cewa dai wasu abubuwa daban, amma ba zai zama kafirci ba faɗin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi Annabi Isa ba. Zai zama sabo amma ba zai zama fita musulunci ba. Yace fala khilafa indana fi qatlihi, yace babu saɓani a wajen mu a cikin kashe wannan mutumin.
In lam yuslim, idan bai musulunta, shine sai dai in ya tuba ɗin nan. Da anna lam nu'tihi dhimmata aw al-ahda ala hadha, saboda ban bashi alƙawari, ban bashi zimma akan zai riƙa faɗin irin waɗannan maganganun a cikin garinmu ba. Wasu da yawa suna ɗaukan shubhan cewan akwai wata doka sama da wadda ita ce ya kamata a yi wa biyayya. Mas'alar ba mas'alar doka ba ce, mas'alar izzan musulunci ne, mas'alan ɗaukakan addini ne, mas'alan garin musulmai ne, tsakiyar musulmai shi ake magana. Idan wajen da yake ba musulmai, dama musulunci bai da ƙarfi da sauran makamantan wannan, wani ya je ya yi faɗi wata magana, to ai dama wannan ba cikin himayan mu yake ba. Amma duk mutumin da ya zo Kano ko ya zo Zaria, balle ya zo Sokoto, to ya san cewa nan garin musulmai ya zo. Ya kamata ya girmama, ya wajaba ya girmama abin da musulmai suke girmamawa. Wa huwa qawlu ammatil ulama'i illa Aba Hanifata wa Thawri. Yace wannan shine maganan mafi gaba ɗayan malamai banda Abu Hanifa da Ath-Thawri. Mun yi bayani a baya cewa a menene Abu Hanifa ya saba. Wa atba'ahuma min ahli al-Kufa fa innahum qalu la yuqtal, su sun ce ba za a kashe shi ba, li'anna ma huwa alaihi min ash-shirki a'zam, saboda abin da yake kai na shirka yafi wannan girma. Wannan maganar nasu ijma'i ya zo ya biyo bayan shi, kamar yadda na ce ya share shi. Walakin yu'addabu wa yu'azzar, sai dai za a yi mashi ladabi, za a yi masa ta'aziri. Wastadalla ba'du shuyukhina ala qatlihi bi qawlihi ta'ala, ya ce wasu daga cikin malamanmu sun kafa hujja akan cewa sai an kashe shi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum, zuwa ƙarshen ayan, faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Wa yustadallu aidan alaihi bi qatl an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ibn al-Ashraf. Haka kuma hujja a cikin wannan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe Ibn al-Ashraf, ba Yahudan da ya batanci a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ashbahihi, da sauran makamantansa. Wali anna lam nu'ahidhum wa lam nu'tihim adh-dhimmata ala hadha wa la yajuzu lana an naf'ala dhalika ma'ahum, saboda ba mu ba su alkawari akan cewa za mu kiyaye su ko za su yi batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kuma bai ma halatta mu ba su wannan alkawarin ba, bai halatta mu zauna tare da wasu abokan zama mu yarda za mu iya ci gaba da zama da su ko da za su yi ɓatanci a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Zaman bai halatta ba. Fa idza ataw ma lam yu'taw alaihi al'ada wala dhimma faqad naqadu dhimmatahum wa saru kuffaran ala harbin yuqtaluna li kufrihim. Yace idan suka warware abin da akan shi muka ba su alkawari, muka yadda za mu zauna tare, dan ko da zaka ce ad-daulatul madaniyya ce, zamantakewa ce ta na zo mu zo mu zauna tare, ta ai ba mu alkawari za mu zo mu zauna tare akan zaka zagi abin da yake da girma a wajena, zaka zagi addini na, zan karɓi wannan zagin na addini na da zaka yi. Idan kuma dokar ƙasa ta zama ta takaita, bata ba da hukuncin wannan ba, to wannan gajiyawa ne na dokan ƙasa, ba zai hana musulmai su ɗauki mataki na dakatar da irin wannan aika-aikan a cikinsu ba. Dokar ƙasa ta gajiya ne, sai a ci gaba da kira zuwa ga hukuma, lallai dokar ƙasa fa ta ƙunshi wannan don a sami zaman lafiya, don a sami wanzuwar zaman lafiya. Kuma kamar yadda muka faɗi a farko, ba wai ana faɗin wannan dokan ba ne domin don za ka ji wani, akwai wani shahararren mai son zaman lafiya na duniya wanda ya kuskure a nan wajen, wai yana cewa ana cewa Alƙur'ani ana cewa annal aina bil aini. Sai ce, ah, to idan aka ce al'ainu bil aini, ai duk duniya za su zama makafi kenan. Kaga wannan magana a babin falsafa wani zai iya karɓan shi. In an ce al'ainu bil aini, in wannan ya cire ma wannan ido, shi ma a cire masa ido, to wai ai shikenan ya zama aka gina rayuwa akan ramuwan gayya, to duk duniya za su zama makafi kenan. To ai shari'a ba ta ce al'ainu bil aini ba ne dan tana so wani ya cire ma wani ido, shi ma wani ya rama, shi ma a rama a cire masa ido. A'a, shari'a ta ce al'ainu bil aini ne domin kada A cire idan tun farko, walakum fil qisasi hayat, domin a ji tsoron fadawa kar a aikata. To duk inda kaga shari'a, kamar yadda na faɗi a baya, idan shari'a ta ce wanda ya zina a jefe shi da dutse har ya mutu, kaga nau'in azabtarwa. Shin da laifin zina da laifin ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su haɗu? Ibn Taymiyyah ya ce ko auren iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai girman laifin ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ar-riddatu wa shirkul a'zam bai kai girman laifin ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Saboda haka, amma sai ga shari'a ta ce, kuma bai ce a nuna mashi alqur'ani ba, domin duk wanda ya ce sai an nuna mashi hujjan kashe mai blasphemy daga Qur'ani, bai yarda da na hadisi ba, to ya kamata ya faɗa haka akan haddin mai zina kuma, domin babu haddin jifa a cikin Alƙur'ani, ko akalla dai Alƙur'anin da muke karantawa, ba ayoyin da suke mansukhai ba, babu shi. Ko kuma kaga capital punishment ne, amma babu shi a cikin Alƙur'ani, jifa da dutse har mutum ya mutu. Za mu karanta insha Allah, yanzu babu lokaci, za mu karanta wannan babin in Allah ya da mun zo da shi za mu fara kamar da ni alkawari. Daga baya sai mu koma mu faro daga farko. Yanzu babu lokaci, ko na so in karanta kuma ya kai wajen shafi 3, ba zai karantu ba, amma mun karanta a gurguje a kwana 3 da suka wuce. To amma bai yi mun ba ne ba, haka na so karatun ya kasance ba, ina so ya zama a natse sosai. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ba zan ce bai yi mun ba, ya yi mun ƙwarai da gaske, ya yi mun ƙwarai da gaske. Astaghfirullah, astaghfirullah. Amma abin da nake nufi da bai yi mun ba, ta raina yana son da za mu yi iya bayani da ya fi haka faɗaɗa. Allah ya fi mana. To don haka insha Allahu a ranar Asabar za mu karanta wannan babin alfaslun rabi ɗin nan. Daga baya ranar Alhamis idan mun dawo za mu fara daga farkon littafin Ashifa insha Allah. Za mu amsa tambaya 2 zuwa 3 kafin kiran sallah a cikin wannan matsalar kawai don Allah. Na'am. Ba komai, kowace tambaya, dan na ga mutane sun ruɗe ƙwarai, hankalinsu ya kiɗima a ce kisa, kisa, suna ganin girman kisa. Alhali ga can Alqur'ani Allah ya ga maka wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Ko yas'alunaka an sharil harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi min akbar inda Allah wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ko na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A'a, ba sai an bayar ba, zan maimaita tambayan. Zan maimaita.
Ko da yake malam ya ɗan dama ɓangare ɗaya na amara shi ne wa ya kamata ya malam ya taɓa. Malam ya yi magana cewa lokacin wannan inda kamar ya faru ya zo wurin manzon Allah zai iya yafe. Kuma an samu lokaci ko kuma yanayi da ya faru wanda ya fito wajen manzon Allah.
Haka ne, wato shi matsalan ya ce wane ne ya kamata yi, mun faɗa a bayyana ƙwarai, babu wata muwaraba, ba wanda ya kamata ya zartar da hukuncin kisa sai hukuma. Wannan babu saɓani a cikin wannan, ba wanda yake da haƙƙi, ba kamata ba, yake da haƙƙin zartar da hukuncin kisa sai hukuma. Amma mun yi magana akan idan wani ya zartar ba hukuma ba, menene hukuncinsa? Da sai ya ce kuma to wannan kan bayyanannen abu ne, kuma ban ji wani malamin da ya ce a'a, kowa na da haƙƙin zartar da hukuncin kisa in ba hukuma ba. Na kawo maganar Ibn Taymiya, amma ba ina nufin cewa malamai suna fatawa da wannan maganan ba ne, dan akwai maganganu da yawa wanda ba da su ake fatawa ba. Wannan sanannen abu ne a wajen malamai. Afwan, bari in karasa. To sai magana akan yafewa. Shin muna da haƙƙin yafe hukuncin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Bil ijma, consensus na malamai, ba wanda yake da iya haƙƙin yafe ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai idan wanda ya ɓatancin ya tuba. To.
To a nan ne aka yi saɓani, in ya tuba, to wasu suke ganin in ba musulmi ba ne za a yafe mashi, sai dai a yi mashi ladabi. Amma al'imamu Taqiyuddin Subki, Allah ya ji kansa da rahma, Allah ya ƙara masa yarda, mawallafin Asaiful Maslul ɗin nan, alaman sabbar Rasul, ya ce ya faru irin wannan, wani banasare ya yi irin haka, ya yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi, ya faɗi ƙazaman kalmomi, ya kasa faɗi, ba su faɗuwa, kamar dai na wannan arniyar, kila bai ma kai nata ba. Ya ce sai ya dinga tunanin cewa ko a yafe masa a kulle shi. To bayan ya yi fatawa da cewa ba za a kashe shi ba tun da ya tuba, mutumin ya zo ya tuba ya musulunta. Bayan shekara 13, shekara 13 yana bibiyan matsalan, yana bincike a kai. A ƙarshe dai ya ce kai, sai na gane wancan fatawan da na yi shekara 13, malami ne da yana cikin malaman da ba irinsu a duniya a zamaninsa. Ya ce amma ina ta bincike, matsalar ta dame ni. Ya ce bayan shekara 13 sai na gane wannan fatawan da na yi kuskure ne, in fito da shi. Ya fi musulunta tun shekara 13 da ya wuce ya musulunta. Ya ce a fito da shi a kashe shi kawai. Har ma da zai ce a kashe shi, ya ce a kashe karan banza. Ya fa musulunta shekara 13 da ya wuce, wal islamu ya jubu ma qablahu. Zan karanto wajen, ba zan fassara ba saboda lokaci, amma zan karanta ga masu fahimtar Larabci. Ya ce a fito da karan banza a kashe shi. Ya ce tazyilun mulhaqun fi shawwalin al-mubarak sanata 751 hina waqa'a nasraniyun hasala minhu qazfun bashi'un fazi'un wa hila bainal muslimina wa bainahu. Musulmai suka zo su tara shi su gama mashi aiki, ko an fahimta ai. Wa hila bainal muslimina wa bainahu falam yaqtuluhu. Thumma ba'da salasi asharata sanatan waqa'a wa akhazuhu fatalaffaza bi shahadatayn al mu'azzamatayn falam yashrih sadri lil hukmi بحقن دمه ورأيت قتله، لأن هذه الواقعة ما أظن وقع مثلها، ولا شك أن درجات الشتم والسب والقذف متفاوتة، ودرجات من يصدر منه ذلك في السهو وسبق اللسان والغلط الناشئ عن حدة في بعض الأوقات من متحفز في غالبها، والتعمد الناشئ عن خبث باطن، والجرأة والقحة وقصد الأذى متفاوتة. وليس من اللازم إذا حصل اختلاف من العلماء في أدنى الدرجات أو أوسطها أن يحصل في أعلاها. Saboda munin abin da shi ya faɗa, saboda ana maganar adnar darajat ne, yace to amma saboda kazantan abin da ya faɗa, laysa min al-lazimi idza hasala ikhtilafun fi adnar darajati aw awsatiha an yahsula fi a'laha. Fa idza hasala mislu hadha al-qazf al-bashi'i mimman urifat jur'atuhu wa istihza'uhu yab'udu al-qawlu bi qabuli tawbatihi wa annaha tusqitu ma wajaba, wa la siyama wa haddu al-qadhfi la yasqutu illa bil isqati, wa man yusqitu hadha al-hadd an-nashi'a an lafzin la yahtamilu al-muslimuna sama'ahu wala tafawwaha bi hikayatihi. Ko mu faɗa abin da ta faɗa ma arniyar banza, ba mu'minin da zai iya ya maimaita ma abin da aka faɗi a babin hikaya. Hikayatul kufri laysa kufran, amma ba mu'minin da zai iya maimaita wannan lafazin, sai dai idan ya aje imanin shi a wani waje sai ya maimaita ya ɗauko imanin. Wal haddu fi misli hadha inna ma huwa bil qatl la bi jaldi 80. فرأيت أن آخذ في هذا بما حكاه الفارسي من الإجماع ووافقه القفال واستحسنه إمام الحرمين، وناهيك بهم غيرة للنبي صلى الله عليه وسلم وصيانة لمنصبه العلي. لا يسلم الشرف الرفيع من الأذى حتى يراق على جوانبه الدم. وإن كان كرم الله ورحمة رسول الله ورأفته تقتضي قبول إسلام هذا الكلب. Kaji ba ya ba musulunta, amma ka ji yanda ya kira shi, wa in kana karamullahi wa rahmatu rasulillahi wa ra'fatuhu taqtadi qabula islami hadha al-kalbi. Musulmi ba bayan musuluntan shi. To saboda haka, akramaka Allah, malamai ba su wasa da wannan wajen, ba a wasa. Akwai himadin da ba a kusantan shi a musulunci. Wannan tsoratan da malamai suka yi a ƙasar nan, da yanda musulmai suka firgita da kisa, suka manta da girman laifin wanda aka kashe, ba wai dan an ce kashewan daidai ba ne, a'a, yanda bai dame su ba girman abin da ta aikata, aka shagala da wai an kashe ta.
Ya firgita mafi yawan almajiran ilimi da malamai cewa lallai an yi nisa da fitra cikin al'ummanmu, lallai al'ummanmu tana buƙatan a maida ta ta kusanci fitra. Wannan malamin musulunci ne da idan za ka ƙirga manyan malaman musulunci a zamaninsa 50, 30, ba za ka iya ƙirga mutum 30 ba shi ba a duk duniya a zamaninsa, amma ka ji abin da yake faɗi. Na'am. ‘Yan uwa musulmi waɗanda suke nuna condemning ɗin a kisan da aka yi ba tare da waiwayan laifin da wacce aka kashe ta yi ba, za mu kira su ne mu masu nasiha ko za mu fusata da su? Ba za ka fusata da su ba, irin nasu fahimtar ne. Za ka yi fatan Allah subhanahu wataala ya ganar da su abin da ka gane, domin matsala ce ta faru. Wata ta buɗe baki ta yi mafi munin kalmomi a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka kai ta lahira, sannan sai duk duniya ta ji. Ko ni aka zo wajena kafin a kai ta lahira, ila zan ce a'a, ku bari hukuma ta ɗauki mataki, za mu tsaya mu tabbatar an ɗauki mataki kila. Amma ba wanda ya ji sai bayan an kai ta lahira. Sai aka zo, to ya za a yi yanzu? To kowa gwargwadon imanin shi da soyayyan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kila zai hukunci. Mu ba za mu zama apologetic ba, mu koma muna cewa an yi kuskure da aka ɗauki hukunci, mu manta laifin, ba dan yadda da cewan ɗaukan hukuncin ba kuskure ba ne, a'a, dan girman laifin da wanda aka ɗaukan ma hukuncin ta yi zai mantar da mu kulawa da dukkan wani abu koma bayan wannan. To wasu kuma suna ganin sunan musulunci zai ɓaci a wajen waɗanda ba musulmi ba, za a raina mu, za a gan mu barbare, za a gan mu a jifan mai zina baya cikin musulunci ne. Kana ganin za ka yarda da su in baka cire shi daga cikin shari'a ba? Yanke hannun ɓarawo, kana ganin za ka yarda da su in baka cire shi daga cikin shari'a ba? Idan za ka ci gaba da ciccire waɗannan, me zai saura daga addini? Ba wajibinka ne sai sun yadda ba. Dama a irin nan ne Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka bi hanyarsu. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Saboda haka muna da abokai da dama waɗanda ba musulmi ba, sun mamakin matsayinmu, irin matsayin da muka ɗauka da irin zafin da muka yi. To abokanmu ne kuma. Amma gaskiya dama ba a kawo wannan iyakan ba ne aka ganmu a yanda muke da. Akwai iyakan da in an kawo himani, akwai iyakan da iyakoka ne da ba a iya kusantar su. Idan aka kusantan mana su kuwa, to za mu juye. Kuma wannan hukuncin ba wai ga musulmi ma ya fi zafi. Idan musulmi ya yi irin wannan, ko ya tuba sai an kashe shi, ko ya tuba sai an kashe shi. Idan wanda ba musulmi ba ya irin wannan, in ya tuba akwai saɓani, za a kashe shi ko ba za a kashe shi. Saboda haka hukuncin yana kan kowa ne. Duk wanda zai ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba amfanin rayuwarsa. Dan kare baidatu din. Idan ba haka ba, da addinin ya zama kayan wasa, da addinin bai iso mun ni da kai ba, da addinin ya iso mana a matsayin abin wasa, da safe mutum yana musulmi, da daddare ya koma kafir in ya so, gobe da safe ya musulunta. Da addinin ya zama abin wasa. Idan ka saba jin ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi lokacin da in an yi kowai gowa ba za ka yi. To mu ba za mu bari mu saba da wannan ba. Kuma mun gode wa Allah ya nuna har yanzu na makaranta.
Kamar yadda ka ce wal fitnatu ashaddu min al-qatl, to amma har yanzu wasu musulman sun tafi akan su dai suna ganin zafin kisa ba zafin abin da aka faɗa ba. To wani kira malam dai babu haɗari ga wanda ya tsaya yana ta kallon kisa?
Wallahi rauninsa ne, ijtihadin sa ne idan ya kai makamin ijtihadi. Mafi yawan su ba su da ilimi kwata-kwata na addini, amma ban ce akwai waɗanda suna da ɗan ilimin addini, su kawai kisa suke ganin ƙazantansa, to jahilci da kuma ƙonawa. Alhali a nan zaka je Qadi Iyad yana faɗin maka mafi yawan malamai sun yi fatawa. Abu Mus'ab ibn Shihab ya yi fatawa da ya yi hukunci da wanda ya irin wannan a kashe shi, a ƙona shi. Ya ce ko dai a kashe shi ko a ƙona shi da rai ma.
Wannan kaulin malaman musulunci ne manya wanda suka fi kowa sanin maqasidu shar'i, domin akwai wata ka'ida a karmakumullah, addinin musulunci ya zo don kare abubuwa guda biyar ne. Ya zo don kare abubuwa guda biyar ne. Na farkonsu shine addini, na biyunsu shine rayuwa, na ukunsu shine hankali, na hudunsu shine dukiya, na biyar shine tsatso, ko na huɗu tsatso, na biyar dukiya. Wannan abubuwan duk wani hukunci da ka gani a shari'a to yana ƙoƙarin kare maka ɗayan waɗannan ne. Ko da yake al'imamu Subki da wasu, akwai Alƙarafi ina zato ya ƙara al'ird, mutunci, kare mutunci. Malamanmu a wannan zamanin ma sun ƙara albi'a, kare environment. To zan ƙarasa. To idan aka sami ta'arud, aka sami ta'arud, aka sami karo, aka sami conflict tsakanin kare addini da kare rayuwa, wanne za a kare? Bayyanannen abu ne, addini za a kare, balle rayuwar mutum ɗaya kawai dan a kare addini. In dai shari'a za ta shar'anta maka yaƙi, a je a yaƙi al'umma, a kashe ɗaruruwa don tsayar da addini, idan ya zama dole sai an yi haka addini zai tsaya. Idan ya zama dole sai an yi haka sannan za a tsaye da addini, to ina ga kashe mutum ɗaya domin addini ya tsaya? Saboda haka ba mu jira sai ko muna fatan a fahimta, amma mu we are not apologetic akan wannan. Amma ba mun ce daidai ba ne ɗaukan doka a hannu, amma girman laifin wanda aka ɗaukar wa dokan a hannu ya mantar da mu waiwayan laifin masu ɗaukan doka a hannu. Ballantana ma hukuncin ɗaukan doka a hannu ta'aziri ne a shari'a, hukuncin wancan kisa ne a shari'a, kuma ijma'i, duka biyun nan ijma'i ne na malamai, consensus ne. Balle ka ce a'a ai wasu malamai sun ce, sai dai in kai ne sabon malamin da zaka zo ka kirkira ka ce, amma babu shi. Na alaikum salam.
Magana guda ɗaya, malamin da ya
Haka ne, haka ne, haka ne.
Girman abu.
Ai shi ne aka ce hukuncinsu za a ɗan yi musu bulala, a kulle su, a ce kar su ƙara, shi kenan, a ɗan kulle su kwana 2 3 a sake su. Ijma'an shi ne hukuncin shari'a a kansu. Ba wani malami wanda ya ce saɓanin haka, babu shi. Ko ma sun sani, ko sun san hukuncin ma. Kuma nan ba matsala ce ta sani ba fa. Nan matsala ce ta imani. Ina fatan an fahimta. Allah ya taimake mu. Na'am, akan haka. Ni ba zan ba da hukunci da wannan ba, amma zan ba da da wani. Da mutum zai zo ya sami wani yana raping mahaifiyarsa, da me zai masa hukunci? Ni in ka ga wannan ƙazamin hukunci, ka ɗauko mahaifiyanka ka sa a wajen. Kowa duk mai irin wannan tambayar ya ɗauko mahaifiyansa ya sa a wajen, sai ya ƙaddara. To in ya ga wannan amsan ta yi ƙazanta, to ‘yar ƙarama ce a ƙazanta a gefen ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yar ƙarama ce. Na. To, ni dai duk ba wannan ba ne muhimmi. Abin da yake muhimmi ya kamata in faɗi, kuma gashi na ga malam ya matso. Abin da yake muhimmi shine na faɗa, zan ƙara maimaitawa, zai zama ƙarshe, shine duka wannan abin gaskiya da laifinmu, da laifinmu mu al'ummar musulmi. Menene laifinmu? Irin waɗannan masu buɗe baki su faɗi abin da suka so a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su a cikinmu suke ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin halayenmu, A cikin ɗabi'unmu, a cikin mu'amalolinmu, a cikin abubuwan da muke faɗi, a cikin yadda muke rayuwa. Ba Alƙur'ani suke zuwa su karanta su san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba hadisai suke buɗewa su san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa ba, ba littafan sira suke karantawa ba. Ni da kai suke gani, abin da suke gani a tare da mu shine suke sa conclusion menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wannan. Saboda haka yaya muka bayyana halayenmu da mu'amalolinmu shi zai bari a girmama mana addininmu, a girmama mana muƙaddasat ɗinmu na addini. Don haka lallai wajibinmu ne mu gyara halayenmu, lallai wajibinmu ne mu gyara ɗabi'unmu yanda za a ga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Turawa da yawa da suka kiɗime da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suna da lokaci ne kila sun yi bincike, sun yi karatu. Ko irin su Tolstoy na Rasha, irin su Bernard Shaw na Birtaniya, ga su nan dai irin su Maurice Bucaille, ko da yake shi ya ma musulunta, ire-iren su da yawa. Su sun sami lokaci ne suka karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma da yawa fa ba su da wannan lokacin. Da haka mu yi ƙoƙari a karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halayenmu, a cikin ɗabi'unmu. In Allah ya yarda wannan abubuwan ba za su riƙa faruwa ba. Kuma muna godiya, muna godiya, muna ta maimaitawa ga abokan zamanmu Kirista waɗanda suka gane girman laifin da aka yi mana, suka ja kunnin ‘yan uwansu a kan su daina faɗawa wannan himaɗin. Na tabbata, na tabbata babu al'umman da take da tolerance, wallahi, a iyakan sani na, a faɗin ƙasan nan gaba ɗaya kamar al'umman musulmi. Babu al'umman da za a yi mata komai ta ɗauka kamar al'umman musulmi. Babu al'umman da za su buɗe maka gidajensu da unguwanninsu da shagunansu da kasuwansu da komai nasu ka zo su karɓe ka da dukkan buɗaɗɗen zukata kamar al'umman musulmi. Ba fa ba su da wayo ba ne, ba ba za su iya abin da kake yi ba ne. A'a, dan dai kawai karamci ne na girmama abokin zama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba mu'mini ba ne mutumin da bai girmama shi ba. Karamci ne na girmama zimmiyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya cutar da shi, shi ya cutar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni za mu shari'a ranar tashin kiyama. To amma muna da iyakoka. Za a iya cewa mafi girman wannan iyakokan shine aka kutsa mana, shine ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani musulmi da zai iya ɗaukan wannan, ba wani musulmi. Duk musulmin da ya ji zai iya ɗaukan wannan, to ya jaddada imaninsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.